Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 4 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, 26 ga watan tara shekara ta 2006 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 47, za mu tashi da kanta yau don mu maimaita abin da ta kunsa zuwa abin da ya biyo baya. Amma kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya ta farko ya rubuto cikin harshen Larabci, yana tambaya dangane da dattijo da baya iya azumi saboda yawan shekaru. Mun sha faɗa a wannan majalisi cewa abinda dalilai na shari'a suka nuna, dukkan wanda ya manyanta, mace ko namiji, ya zanto ba zai iya yin azumi ba, in ko har zai yi to zai sha wahala sama da ta al'ada, sama da wadda aka saba sha, zai jigata ya fita daga cikin hayyacinsa, to an yafe masa. A madadin yin azumi zai rinka ciyar da miskini ne. Ta hanyar haka waɗansu magabata suka fassara gabar nan da ke cikin ayar da ke cikin suratul Baqara, inda Allah ke cewa wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mahallu shahid wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Waɗanda za su iya yin azumi amma za su sha wahala sama da ta al'ada, za su jigata sama da kima, to su ajiye azumin sai wato ainihin su ciyar da miskini a madadin kowane yini. Dattijo mai shekaru ya shiga ciki, mace ko namiji. Mace mai juna biyu ta shiga ciki idan cikinta na wahalshe ta sama da wahala ta al'ada. Haka kuma mace da take shayarwa ita ma ta shiga ciki. Haka mutumin da Ubangiji ta'ala ya jarrabe shi da aikin wahala, kamar dan kurkuku da aka tsare shi aka ce zai shekaru kaza tare da ayyukan wahala, fasa dutse, saran itace, to wannan shi ma yana cikin wannan aya kamar yadda malamai suka yi bayani. Mai tambaya ta biyu yana tambaya ne dangane da yawan sha'awa tana damunsa har mazi na fito masa, alakar hakan da azumi. Fitowar mazi bisa ga zance mafi inganci ba ta karya azumi. Akwai malaman da suka ce tana karya azumi zai rama ɗaya, amma fitowar mazi baya karya azumi bisa ga zance da yafi ƙarfin dalili. Idan an ce bisa ga zance da yafi ƙarfin dalili, wannan ya nuna akwai wani zancen ɗaya daban kenan wanda baya da ƙarfin dalili. Sannan kuma yake magana akan cewa idan mutum ya yi mafarki, to kaga wanka ya kama shi kenan na janaba. Ba daga yin mafarki ne wanka ke kama mutum ba, sai in a cikin mafarkin ya fitar da maniyi. Amma ko da mutum ya yi mafarkin saduwa da mace sai bai fitar da maniyi ba, wanka ba zai kama shi ba. Haka kuma ko da ba zai iya tuno mafarkin ba, sai ya wayi gari ya farka daga bacci ya ji shi duk mani ya bata jikinsa, to kaga kuma dole ya wankan janaba ko da ba zai iya tuno me ya faru ba. Dan haka dai hukuncin yana da alaka ne da fitowar mani. Idan har ya fito lokacin da mutum ya mafarki, to wajibi ne ya wankan janaba. To yake tambayar mutum ya zo zai yi wankan janaba da wanka din na jika jiki, wankan tsafta ko wankan soso da sabulu, to wanne zai fara yi? Zai fara yin wankan janaba sannan wancan, ko kuma zai fara yin wanka na gari duka sannan na janaba? Duk wanda ya fara yi ya halatta. In ka fara yin na janaba ya halatta, in wancan ka fara yi ya halatta. Tunda janaba din hukunci ne, kasancewar ka yi wanka ba da niyyar janaba ba baya gusar da ita janaba. Hukunci ne wanda yake buƙatar niyya ta musamman, kuma bisa ga wata kaifiya, wato sifar wankan da shari'a ta bayar, sannan in kai hakan janaba din ta kau. Wanda yana maganan cewa yana da yaro sama da ɗaya kuma duk ya sa su a makaranta, sai dai akwai makaranta wadda take ba da ilimi mai inganci, ya ambaci sunanta. Yace to in har zai sa yaran duka a makarantar ba zai iya biya musu kuɗin makaranta ba, da haka sai ya zaɓi ɗaya guda ɗaya ya sa yake biya masa wannan makarantar mai tsada, sauran kuma ya ƙyale su a makarantun gari duka. Ya yi laifi? Ba ka yi laifi ba, la yukallifu Allahu nafsan. Da a rasa duka ba gara a samu wanda zai fi ba, sai dai a irin nan kar ka yi son kai ka zaɓi ɗan wanda ka fi so ka ce shi za ka sa. In ka zaɓi wanda ya fi ƙwaƙwalwa, ya fi hazaƙa, wanda kake ganin kai ma idan ka kashe masa kuɗi baka yi hasara ba. Da akwai ɗan gatan da zaka kashe mishi kuɗi yayi karatu a gida, ka kai shi har waje ka kashe daloli ko kwakwalwar ba komai a ciki empty. Kaga bai kamata kai wannan ba. Saboda kar ka ɗauki ɗan wanda ka fi so, a'a ka ɗauki wanda kake ganin zai fi fahimtar karatu. To ko da ba ita ce ko mahaifiyarsa ba ita ta fi shiga ba a wajenka, kai dai wannan shine abin da ya kamata ka yi. Wato ka san faɗin wannan yasa idan kai namiji ne zaka san halayen mazaje. Dan wani dai idan ka ce zaɓi ɗaya sai ya zaɓo ɗan wani ɗakin ya ƙyale na wani ɗakin. Wanda yake tambaya dangane da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa dukkan wanda ya mutu ba tare da yawa wani shugaba mu baya a baya yayi mutuwa irin ta jahiliya. Farko, wanne ne irin shugaban da ake buƙata?
Sannan na biyu, yaya mubaya'a take? Idan an ce mubaya'a shine ka je ka sallama, ka je ka samu wani shugaba ka yi masa alƙawalin da'a cewa duk abin da ya maka na umarni ko hani wanda bai saba wa abin da Allah yake so ba ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, to zaka yi masa da'a da biyayya akai. Wannan ita ce mubaya'a, zaka bi shi fil ma'ruf, cikin abin da yake daidai. To idan aka ce duk wanda ya mutu ba tare da yawa shugaban mubaya'a ba ya yi mutuwar jahiliya, waɗansu suna fahimtar hadisin bisa da kuskure su ɗauka cewa wato ya mutu kafiri. Wannan kuskure. Abin da ake nufi ya mutu a cikin hali da mutanen jahiliya suke mutuwa a cikinsa. Daga cikin halayen da suke mutuwa a ciki akwai mutuwa akan kafirci, wanda ba shi ake nufi ba. Akwai mutuwa ana cikin halin zaman tafi barkatai, tafi barkatai wato babu shugabanci, babu tsari. To wannan halin mutane larabawa kenan a lokacin jahiliya, suna zaune tafi barkatai, babu shugabanci, kowa yana bin gidansu, yana bin mahaifinsa ko ya bi kakansa, amma a gari ɗaya babu wani shugaba da aka yadda da shi ake bin shi. To irin wannan halin wato bai dace ba musulmi su samu kansu a ciki. Wato ya kamata musulmai suna da kaɗaitaccen shugabanci wanda zai kaɗaita su su duka. Akwai shugaba da zai umarni da hani ya ja su akan tafarkin Allah. Kuma wannan shugaban da ake iya wa mubaya'a ba wai shugaba na waɗansu mutane ba ko wata ƙungiya da ta kafa kanta ko mutane suka kafa ta, ba shi ake nufi ba. Don shugaban kowace ƙungiya ai mutanen da suke cikin ƙungiyar ne suke masa da'a da biyayya. Sannan kuma shi wannan shugaban da ake wa da'a da biyayya din za a yi masa mubaya'a shine wanda yake da ikon kafa kotuna, yake da ikon ajiye gidajen kurkuku don ya sakaya waɗanda suka yi laifin da ya kamata a sakaya su, sannan waɗanda suka yi ba daidai bai zartar da hukuncin Allah a kansu. To irin wannan shugaban. Amma wanda ba irin wannan shugaban ba, wanda ba zai iya kama wani ya daure ba, ba zai iya yanke hukunci ba, ba zai iya yin haddi ba, ba zai iya shelar jihadi a shi ba, kai masa mubaya akan me? Sannan in na ki masa mubaya kuma sai a ce shikenan in na mutu na mutu da jahiliya. Wannan sai dai mu haɗu dan mu samu abin da ake kira wa ta'awunu alal birri wa taqwa wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Mun samu wani shugaba, mun kafa ƙungiya ta addini wadda take da manufa ta yada sunnar annabi, sai muka ce ga wani shugaba, to wannan za mu masa biyayya ne gwargwadon at-ta'awun alal birri wa taqwa. Amma ba za a tuhumce ni ba in na ce na ki bin sa, irin tuhumar da za a yi min inda khalifa ne na musulmi na kibi. Hukunci na ba zai yi daidai da wanda ya tawaye wani halifa na musulmi ba. Don shi halifa na musulmi yana da sulta a hannunsa. Sulta ita ce mulki, kamar yadda na faɗa, naɗa alƙalai ko tuɓe su, kafa kotuna, zartar da dokar Allah akan wanda ya yi abin da ba daidai ba. To shugaban da yake da wannan ƙarfin shine ya zama wajibi a yi masa mubaya'a, ko da shi a karan kansa yana wani laifi, amma duk lokacin da ya ce abi Allah wajibi ne a yi masa da'a kan bin Allah, ba za a bi shi ba akan laifinsa. Ko da shi fasiki ne, ta iya yiwa mashayi ne, ta iya yiwa yana waɗansu ayyukan barna, amma ya zama wajibi a bi shi saboda yana da tsare da abin da ake kira as-sulta al-islamiyya, gwamnatin musulunci a hannunsa. Dan riƙe gwamnatin musulunci baya nufin shi kenan mutum ya zama masumi baya laifi, amma da yana zartar da dokar Allah ko da shi yana da waɗansu laifuka a karan kansa, wannan baya hana a yi masa da'a ko biyayya. To abin da hadisin yake nufi kenan, wallahu a'lam. Wannan yana tambaya kan menene munafunci, ko me hukuncin munafiki, ko me matsayinsa a wajen Allah. Lafazin daga larabci ne, daga nifaq ne. An nifaq a cikin larabci na nufin bayyana zahirinka kishiyar baɗininka. Da baki ka faɗi wani abu, amma a zuci kishiyar wannan abin da a cikin zuciyarka. Wannan shi zaka fahimta cikin faɗin Allah ta'ala da yake bayyana sifofin munafukai: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Da faɗin Allah ta'ala yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Da faɗin Allah ta'ala idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Da sauran ayoyi makamanta waɗannan, waɗanda suke nuna munafikai za su zo gaban annabi su ce mun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ko mun shaida kan manzon Allah ne, amma kuma da baki suka faɗa haka, a zuci ba su yarda da shi ba. Qalu nashhadu innaka larasulullah, Allah zai ce wallahu ya'lamu innaka larasuluhu. To ai kafin su faɗa Allah ya san kai manzon sa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ya san munafikai ƙarya suke da suka faɗa haka. Dan haka annifaq shine mutum ya bayyana zahirinsa kishiyar yadda yake a badininsa, ya faɗa abu da baki irin wanda babu shi a zuciyarsa. Wannan shine munafiki. To kuma annifaq malamai sun kasa shi kashi biyu: akwai annifaqul amali, akwai annifaqul i'tiqadi. Annifaqul amali munafunci a aikace. Mai irin wannan mummuni ne ya furta kalmar shahada, kuma ya yadda da kadaitakar Allah a zuciyarsa, ya yadda da cancantar manzan Allah ya zama annabi kuma shugaban annabawa cikamakin manzanni.
Sai dai a aikace yana aiki irin aikin munafukai. To wannan shine abin da ake kira annifaqul amali, munafincin aiki, ba munafincin kuduri ba, ba munafincin aqida ba. To kuma shi ake kira annifaqul asghar, ƙaramin munafunci. Wannan manzon Allah ya bayyana irinsa cikin hadisi, ya ce ayoyin munafiki guda uku ne, alamomin munafiki guda uku ne. Idza haddatha kazaba, ƙarya na ciki, wannan sifa ce ta munafunci. Wa idza wa'ada akhlaf, saba alƙawari yana ciki, sifa ce daga cikin sifofin munafikai. Sannan kuma wa idza atumina khana, idan an bashi amana kuma zai yi ha'inci, zai ci amana. To duk mai irin wannan baka ce masa munafiki, sai dai ka ce mai siffar munafikai. In ko har ka ce munafiki, sai ka ce wanda yake ƙaramin munafici, wato wanda yake munafunci a aikace amma zuciyarsa garau take ta fuskar aqida da tauhidi da kadaitakar Allah. Wannan shine annifaqul amali. Amma na biyu shine annifaqul i'tiqadi, munafincin aqida, munafincin zuci. Wato a zuciyarsa ya kafircewa Allah, ya kafircewa manzon Allah, amma a baki yana faɗin ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah. To wannan munafunci babban munafunci kenan, shine annifaqul akbar, wato babban munafunci. Mai irin wannan ba musulmi ba ne ba, ko yayi da awar musulunci. Dan Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce me? Wa ma hum bimu'minin. Ya kore musu imani da ya ce wa ma hum bimu'minin. Inda an ce wa ma hum mu'minina ma larabcin yayi, ma a nan gurin ta'amalu amalu laysa, hum din a nan gurin sai ya zanto ismu ma marfu'un lakinnahu mubayyin mabniun ala sukuni fi mahallin rafi, sai ya zanto mu'minina shine mansub, amma sai aka karo ba wa ma hum bimu'minin li tawkidil ma'ana, dan ƙarfafa ma'ana. Dan saboda haka Allah ya kore musu imani ta hanyar ƙarfafa ma'ana, kasancewar jumla ce ismiya, kasancewar kuma ga ziyaratul ba a ciki, wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Da haka wannan shine munafunci. Allah raba mu da munafunci, ko ƙaramin ko babban. Bayani akan yin sallar takalmi. Yin sallar takalmi ya halatta in takalminka babu najasa, halacci ne, ba a ce wajibi ba. Domin inda wajibi ne da kowa ya sallah ba takalmi sallarsa ba ta yi ba, ko kuma ta samu tawaya. To amma halacci yake nunawa. In ka ba shi hukunci mafi zama koli, ka ce masa mustahabbanci, amma bai kai wajibci ba. Wannan idan takalmin ya zanto babu najasa a jiki kenan. Kuma sannan idan mutum yayi dan neman yardan Allah subhanahu wataala. To a nan gurin dukkan wani abu wanda yake wa mustahabbi ko abin da yake ja'izi, sanin shi a ilmance daban, sannan aiwatar da shi a aikace kuma daban. Akwai lokacin da zaka aiwatar da abu a aikace ya zama fitina a gaban mutanen da kai dan ba su fahimci addini ba, su muna na zato a gare ka cewa din kai din abin da kai ba daidai ba ne, sannan ko ma su kafirce ma Allah cikin maganganun su bisa ga jahilci ba tare da sun sani ba. A irin wannan sai ka ƙyale, ba sai ka aiwatar da shi a gaban mutane ba, ka yin aiki da shi kai a karan kanka kai kadai. Tunda dai gina ɗakin Ka'aba, duk wanda ya ga ɗakin Ka'aba yau ko a talabijin ka je ka kalli ɗakin Ka'aba idan an nuno, za ka ga wata karamar katanga daga arewacin ɗakin Ka'aba wadda tsawonta bai kai na sauran sasannin Ka'aba ba. Wannan wuri shi ake kira Hijru Isma'il. Wannan wuri tun a lokacin jahiliya Larabawa suka rushe ɗakin Ka'aba da za su sabunta gininsa. To kuɗin da suka tara sun ishe su su yi katanga doguwa irin yadda suke so ala qawaid Ibrahim a ɓangaren da yake na kudu ɗakin Ka'aba da yamma da kuma gabas. Amma da suka zo ɓangaren arewacin ɗakin Ka'aba sai kuɗi ya kasa musu, sai suka bar katangar a gajeruwar ta yadda take. Ba su samu sukunin sun mayar da ita ta yi daidai wa daida da sauran sasannin ɗakin Ka'aba ba, har Allah ya turo manzon Allah, da'awar musulunci ta zo, har aka zo aka gwagwarmayar yaɗa addinin musulunci, aka yi fatahu Makka, kuma ɗakin Ka'aba ya dawo hannun manzon Allah. To manzon Allah yake faɗa ummu na Aisha, ba dan mutanen ki kwanan nan suka shiga musulunci ba bayan an buɗe Makka, da na rushe Ka'aba na daidaita katangarta ta kowane sashi ta zanto daidai wa daida akan daidai qawaid Ibrahim, foundation din da Annabi Ibrahim yayi. Yace amma mutanen ki sababbin shiga musulunci ne, idan na yi wannan sai su fitina, wani ma sai ya bar musulunci ya ce ya fasa, yaya Ka'aba ga yadda take, wani ya zo ya gyara. Manzon Allah ya ƙyale ɗakin kuma har yanzu gashi haka ake kallon sa. To dan girman Allah, da kai sallah da takalmi a gaban jahilai da a gina ɗakin Ka'aba, wanne yafi muhimmanci? Sallar ka da takalmin ka gaban jahilai ko gina ɗakin Ka'aba? Gina ɗakin Ka'aba. Amma manzon Allah ya ƙyale dan kar mutane su yi mai su fitinu. Amma idan kuna gungun Ahlus sunna ɗinku, duk kowa ya fahimci sunna, wani zo ya sallah takalmi ba wanda zai masa inkari, wani zai sallah da hufi ba wanda zai masa inkari. Amma ka je cin kasuwar kauye zaka yi sallah da takalmi ko kabalu kai sai an dake ka, ballantana wani. Amma kaga a birni sai kai kabalun kalami lafiya, ba ka zauna lafiya. To amma mutumin kauye kai kabalu a gaban sa, to shikenan ka rushe musuluncin ka, ballantana ya da kai.
Saboda haka dai akwai abin da ake kira fiqh da'awa wanda ya kamata matasa masu son sunna su rinka lura da irin waɗannan. Kuma kai abin ka dan Allah, ba dan na yi dan in burge ba, na yi dan in ce ni na fara nunawa. Ko daidai kai abin sai Allah ya rushe ladanka, dan kai dan tunkaho, kai dan alfahari, kai dan a ce ka sani. Wannan takardu guda biyu na ƙarshe, ɗaya daga cikin su yana cewa da Allah a ja hankalin shugabanni a jami'a wanda suke da haƙƙi na ɗaukan ɗalibai. Yaso da dama ɗalibi zai gabatar da takardunsa, ya cancanta a ɗauke shi, yana da kiredai da ya kamata a ɗauke shi, amma sai a ki ɗaukan sa don saboda shi ba ɗan wani ba ne, ko ya fito daga ƙauye, ko kuma iyayensa masu ƙaramin ƙarfi ne. In har haka abin yake, to kaga a nan gurin an ci amanar ilimi kuma an ci amanar ƙasa. Domin ƙasa lokacin da ta gina jami'o'in ta bata ce ba ta yi don 'ya'yan mala'u kaɗai, an yi ne domin duk wanda ya cancanta. Kuma jami'a ta sanya ta shimfida ka'idoji na kowane kwas kake son ka karanta, akwai wani adadi da ake son ka samu na credit. Idan ka samu, akwai adadi na kaza, in kana da wannan a ɗauke ka, in baka da shi kuma a ƙyale ka. To ya kamata a ce wannan ka'idar aka bi wajen ɗaukan mutane a jami'a. Mutum komin wadatar mahaifinsa, komin mukamin mahaifinsa, in bai cancanta ba a ƙyale shi ya sake komawa karatu. Mutum kuma komin talaucin gidansu, in ya cancanta kuma a ɗauke shi. To ta hanyar haka ake raye ilimi. Amma a yanzu idan ya zanto cewa ba za a ɗauki mutum ba sai in ya zanto ɗan manyan mutane ne, ɗan talaka ko ya yi karatu wato ainihin ba za a ɗauke shi ba, shi ɗan manyan mutanen ba zai karatu ba, sannan kuma shi talakan an dakushe gwiwarsa shi ma ba zai ba. Sai ya zanto a ƙarshe ƙasa ce ta cutu, ta tara jahilai masu takardar shaida da ba su san komai ba a gabanta, wanda ba za su iya mata amfanin komai ba. To da haka da ya kamata masu kishin al'umma, masu kishin addini ya kasance sun lura da wannan tallafawa 'ya'yan masu ƙaramin ƙarfi, matuƙar sun cika ka'idojin da ya kamata a ce an ɗauke su an ba su admission a cikin kwasa-kwasai da ake karantarwa a jami'a. Wannan amana ce na dukkan mutumin da yake riƙe da wani wuri na gudanar da ilimi. In har bai yi hakan ba to ya ci amana, kuma zai zama abin tambaya gaban Allah gobe kiyama. Wani mai dogo takarda, Muhammad Abdullahi, na ga takardarka ba za ta karanta a wurin karatu irin wannan ba. In ka samu dama gobe, wato Laraba kenan, ƙarfe 9 na safe sai ka same ni, sai mu tattata ce da neman shawara. To waɗannan su ne ababen da suka sauƙaƙa, Allah shi mana agaji. Mun faro faɗin Allah ta'ala wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas. Malam zai sake maimaita mana sai mu ci gaba da ita da ayar da suka biyo bayanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Ubangiji ta'ala ya ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim, kada ku zamanto kamar waɗanda suka fito daga cikin gidajensu bataran, suna masu girman kai da alfahari, wa ri'a annasi, kuma suna ƙoƙarin riya, nuna riya sanadiyar fitowarsu don su nuna su sun isa, kuma don su nuna cewa su ɗin nan masu ƙarfi ne iri kaza iri kaza, su yi kwarjini a gaban jama'a. Wa yasudduna an sabilillah, sannan kuma suna kautar da mutane daga tafarkin Allah. Wallahu bima ya'maluna muhit. Ubangiji ta'ala yana kewaye da irin abin da suke aikatawa, ma'ana ya kewaye abin ta hanyar iliminsa, ya san me suka ce, ya san me suka aikata, ya san wace irin aqida suka kudurce a cikin zukatansu, subhanahu wa ta'ala. To wannan kamar yadda na faɗa tun jiya, suko ne na ladubban jihadi. Dukkan mutumin da zai fita jihadi shi da sojojinsa dole ya kasance su siffanta da waɗannan ababai da ayoyin suka bayyana tun daga faɗin Allah ta'ala ya ayyuhallazina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu. Wato farko a samu as-sabat, shine zuciya ba matsoraciyar zuciya ba, dakakkiyar zuciya, ta yadda mutum kafafunsa za su tabbata a filin daga, shine as-sabat. Sannan wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, ambatan Allah ambato mai yawa kamar yadda muka yi bayani jiya. Sannan kuma abu na uku, da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah, wa ati'ullaha wa rasulahu. Sannan abu na huɗu, wala tanaza'u, rashin jayayya da juna, musu da juna. Fatafshalu, dan in kun yi jayayya sai ku samu karaya da tangarda, wa tazhabu rihukum, kuma ƙarfin ku ya tafi. Sannan kuma abu na biyar shine wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, ku zama masu haƙuri, Ubangiji ta'ala yana son masu haƙuri. Sannan sai kuma ya ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim, kar ku zama kamar waɗanda suka fito daga cikin gidajensu bataran wa ri'a'an nas wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit. To abin da ya faru shine bayan an zo filin Badar, kamar yadda muka faɗa, mummune suna al'udwatud dunya, kafirai suna al'udwatul quswa, warrakabu asfala minhum jami'an. To a wannan lokaci sai labari ya zo wa Qurayshawa cewa ayarin kasuwancinsu da Abu Sufyan ke shugabanci sun riga sun tsira.
Sun bi wata barauniyar hanya da ba za ta kawo su Badar ba, ballantana musulmai su tsare su. Sai waɗansu daga cikinsu suka ce tun da wannan ita ce manufar fitowar mu, kuma ayarin kasuwancin ya kuɓuta ba a kama shi ba, ba a kama su ba, ba a ribace su ba, to mu koma gida, ba sai mun yi yaƙi mun zubar da jini ba, ba sai mun yi hasarar ko soja ɗaya ko biyu ba. Daga cikin masu irin wannan ra'ayi akwai Umayr ibn Wahab, a lokacin yana cikin kafirai bai musulunta ba. Shi ya hau dokinsa a sukwane, ya zagaye filin Badar ya gani, ya je ya tsinkayo musulmai inda suke, ya tsinkayo inda Qurayshawa suke, ya ga matsayar kowa, ya ga irin tsayuwar da musulmai suka yi, tsayuwa ce ta kome za a yi sai dai a yi, amma ba za a koma gida ba. Ya zo ya samu Qurayshawa ya ce zan muku nasiha, na ga musulmai suna ɗauke da mutuwa akan kawunansu, ba su da shirin komawa gida. Tun da ne rundunar Abu Sufyan ta tsira, mu koma gida. Ya faɗa wa Hakim ibn Hizam, shi ma a wannan lokacin bai musulunta ba. Hakim ibn Hizam shi ma yadda da wannan ra'ayi. Suka je su biyan suka faɗa wa Utba ibn Rabi'a, suka ce gafa abin da yake faruwa. Utba ibn Rabi'a ya dan ja, amma da ƙarshe shi ma ya gamsu. Sai suka je wajen Abu Jahal, suka ce da shi ga shawarar da muka zo da ita. Sai Abu Jahal ya ce la wallahi hatta nari ama a Badrin wa nanhar al-jazur wa nashrab al-khumur wa ta'zifa alaina al-qiyan hatta yasma'a bina al-arab fayahabunana. Yace wallahi babu yanda za a yi mu koma har sai mun sauka a rijiyar nan ta Badar bayan ƙurar yaƙi ta lafa, mu sha ruwanta, mu yanka raƙuma, sannan a sha giya a ƙoshi, sannan 'yan mata su yi mana kiɗa da rawa, Larabawa gaba ɗaya su ji labarin mu, ba wanda zai iya tsokanin mu faɗa nan gaba. Wannan ita ce manufar su. Ka kharju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas. Girman kai yasa yake yadda da wannan shawarar, sannan ri'a'an nas wai sai sun nuna wa mutane su barada ne yasa suka tsaya. Waɗancan mutane suka yi iyakacin yin su, ina Abu Jahal ya tsaya a yadda yake, ya kangare cewa sai dai an yaki. To shine abin da ayar take tunatar da mummunai, irin niyyar da Qurayshawa suka fito da ita, niyyar alfahari, ko wajen yaki kar ku fitar da niyyar alfahari, niyya ta riya, ko wajen yaki kar ku fitar da niyyar riya, girman kai da kafafa, ko dan kun ga kuna da yawa, ko musulmai a wajen yaki kar ku yi takama da yawan ku, kar ku yi takama da makamin ku. Wa man nasru illa min indillah, nasara a hannun Allah take ba a makami take ba. Ko dai kun yi riko da makami ne min bab al-akhdh bil asbab, saboda ana yin riko da sababi, amma ba dan makami ke sa a ci nasara a wajen yaki ba, komai a hannun Allah ta'ala yake. Wato kenan kada mu mu ɗauki salo irin nasu, kar mu ɗauki dabarar yaki, ma'ana abin nufi niyyar da tun kudo da mu mu fito yaki irin tasu, dan in mun haka mun zo mu da su duk ɗaya kenan. Kaga a nan ladabin da ake karantar da mummune tun a filin yaƙin kafin a fara gwabza yaki kenan. To sai Allah ya
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Ubangiji ce wa iz zayyana lahum shaytanu a'malahum, ambaci lokacin da shaytan ya kawatawa su mutanen Makka ayyukansu, suka ɗauka cewa fitowar da suka yi fitowa ce ta alheri, yaƙin da suke yaki ne na adalci ba na zalunci ba. Ya ƙawata musu abin da suke cewa akan daidai suke. Wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas, ya ce da su a yau ba mai cin galaba akan ku cikin mutane, wa inni jarun lakum, kuma ni ma zan ba ku kariya da wani adadin sojoji nawa, na riga na ci alkawali zan ba ku tsaro, zan ba ku kariya. Domin lafazin jihar abin da yake nufi makwabci, to kuma na daga cikin amfanin maƙwabtaka ka baiwa makwabcinka kariya. Idan ya nemi taimakonka ka taimaka masa, in ya nemi agajinka ka agaza masa, kai ko da bai nema ba ka gan shi cikin halin da yake bukatan taimako ka taimaka masa, dan shine asalin aljiwar din, maƙwabtaka ko ba da tsaro ko ba da kariya. Yace da su wa inni jarul lakum, ina tare da ku. To a nan Ubangiji ta'ala ya ce ash-shaytan. Malaman tafsiri sun suka su gida biyu, waɗanda suka ce shaytan ya jefa musu hakan ne ta hanyar wasuwasi, ba wai ganin shi suka yi a fili ba ya faɗa musu wannan magana, a zuci ne ya jefa wa shugabanninsu wasu wasun cewa la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum. Suka ji wannan natsuwar da gamsuwar a cikin zukatansu. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, lafazin qala wa qala la ghaliba ya nuna cewa yayi magana ne da baka wanda sun ji da kunnuwansu. To wannan kuma Shine abin da ruwaya ta nuna, wanda Ibn Jarir Tabari ya rawaito a cikin tafsirin sa da sanadi hasan daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi. Yace da'a Iblisu yawma Badrin fi jundin min ash-shayatin. Shaytan ne ya zo ranar Badar a cikin wata runduna ta shaytanu ta aljanu ɗan uwansa, ma'ahu rayatuhu, yana riƙe da tuta, fi surati rajulin min Bani Mudlij. Sai ya canji kama, ya saci kamar wani mutum cikin kabilar Banu Mudlij, Banu Kinana. Da ka gan shi ka gan shi, wato kamar wani ya saci kamar ka ko wani ya saci kamata, ta yadda in an ganka a gashi ne ko in an gan shi a gani ne. To haka yayi musu, ya fito a cikin wannan sifa, gashi mutum yana musu magana. Ya zo ne a cikin siffar Suraka ibn Malik, ya ce da su la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarul lakum. To menene hikimar ya faɗa musu wannan magana? Su Quraishawan Makka akwai rigima tsakaninsu da Banu Kinana. Wani ba Quraishi ya kashe wani mutum ɗaya cikin Banu Kinana, su kuma kabila ne da take bayan garin Makka. To saboda haka sai suke tunanin akan hanyar su ta zuwa Badar wajen gwabza yaƙi tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, kada kuma ya kasance sun bar baraka a baya, kabilar Banu Kinana ta ribaci wannan ta je ta yaƙe su. Akwai wannan tunanin a zuciyarsu. To shedan dan ya hana su dawowa gida, ya fi son su je yaƙin, tunda yaƙi ne fi sabilit tagut. Shikenan sai ya canji kama ta ɗaya daga cikin shugabannin Banu Kinana, shine Suraqa ibn Malik al-Mudliji. Ya taho da wani adadi na sojoji, ya samu shugabannin Qurayshawa cewa ku daina jin tsoron fita, wai za mu yi muku a yaga a baya ko alama, muna tare da kuma a wajen yaƙin, kar ku tsorata. Kaga sai Qurayshawa suka ƙara samun mai natsuwa ta lalle a yaki. Yace da su inni jarul lakum. Amma falamma tara'at al-fi'atan, lokacin da jama'u guda biyu suka ga juna, mummunai sun hango kafirai, kafirai sun hango mummunai, wato tara'atul jama'an kenan. Abdullahi dan Abbas ce falamma saffa nas, yayin da mutane suka yi sahu sahu za a fara yaki, akaza Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qabdatan min at-turab, sai manzo Allah ya jinki jinki guda na kasa a tafin hannunsa, farama bihi fi wujuhil mushrikin, ya watsa wa kafirai gaba ɗaya. Adadin sojoji wajen mutum 1000, kowane mutum sai da idanunsa suka samu wani rabo na ƙasar da manzon Allah ya watsa cikin tafin hannu ɗaya. Shi yasa muka karanta lokacin da muka karanta a baya inda Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Lokacin da ka jefa ba kai ka jefa ba, Allah ne ya jefa. Ibn al-Qayyim ya ce ma'anarta kai ka ɗauka ka jefa, Ubangiji kuma ya isar da jifar zuwa ga inda kai sai. Wato kenan manzon Allah ya yi jifa, amma ƙarfin jifa da hannunsa kadai ba zai iya yin saitin idanun mutum 1000 ba, sai Ubangiji ta'ala ne ya karasa jifar ta isa zuwa ga idanunsu. Wa ma ramait iz ramait walakin Allah rama wa liyubli al-mu'minina minhu bala'an hasana inna Allah samiun alim zalikum wa anna Allah muhinu kaydil kafirin. Yana watsawa duk sai suka rikice. To a irin wannan lokaci ne fa sai ga mala'ika Jibril shi kuma ya taho cikin wata runduna ta mala'iku. Shaydan da ya leka sai hango mala'ika Jibril kuma ya ce da wannan Jibril ne, ba satar kama bace ba, kaga shi yayi satar kama ba a gane ba, wannan Jibril ne alal haqiqa, ba wani abin nan ba ne ba. Falamma ra'ahu, yayin da ya hango shi, wa kana yaduhu fi yadi rajulin min al-mushrikin, a lokacin ya riƙe hannun wani daga cikin shugaban mushrikai cewa ai tare muke wa inni jarul lakum, amma da ya hango shi ina sai ya saki wannan mutumin. In taza Iblis yadahu fa walla mudbiran, sai ya saki hannun wannan mutumin sai ya juya baya. Shine falamma tara'at al-fi'atani nakasa ala akbaiti, sai ya juya akan daga-dagansa. Nakasa ana nufin raja'a, nakasa yankusu nukusan, laysa nukusu alal adbari makmuratan, wato ainihin nukus juyawa baya mutum ya gudu, dan haka sai ya juya baya ya fita a guje. Wa qala inni, a ya ce da su me inni bari'un minkum, ni na riga na barranta ba ni ba ku, inni ara ma la tarawun, ni ina ganin abin da ku ba ku gani. Ya tsinkayi mala'ika Jibril cikin wata runduna ta mala'iku wanda su kafaran Maka ba su gani ba. Inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah. Malamai suka ce ba wai jin tsoron Allah da ke hana mutum sabo ba, dan inda haka ne da ya kalmar shahada a nan, amma tarihi ya nuna bai yi ba kuma har yau. Amma ina jin tsoron alkawalin nan da Allah ya ce wa ila yawmi ba'thun, ko yau ne yawmi ba'thun din, wannan shine abin da yake jin tsoro, ba wai tsoron Allah ba. Wallahu shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne game da waɗanda wato ainihin suka kafirce masa. Sai Allah ya
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Iz yaqulu almunafiquna, sanan lokacin da munafikai suka rinka faɗa, wallazina fi qulubihim maradun, Waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta ko rashin lafiya suka rinka cewa me? Gharra haula idinuhum, waɗannan addinin su ne ya ruɗe su. Wato kaga an karanta adadin mummunai a wajen kafirai, suna ganin mummunai sun zama yan kaɗan sama da kaɗan ɗin su ta da, kamar yadda muka karanta a jiya. Sai suka ce yanzu wannan in ba dan addinin su ya ruɗe su ba, ta yaya za su ce wai za su fito su faɗa da mu? Gharra haula idinuhum, lalle waɗannan addinin su ya riga ya ruɗe su. An ce musu idan an mutu akwai aljanna, shi yasa suka fito, amma in ba haka ba ina su ina mu. Ubangiji ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa inna Allah azizun Hakim. Dukkan wanda ya dogara ga Allah maɗaukaki, to lalle Allah shine aziz, mabuwayi wanda babu abin da ke gagararsa. To lalle Allah shine aziz, mabuwayi wanda babu abin da ke gagararsa, sannan shine Hakim, mai sanya kowane irin abu inda ya dace a sashi, wato mai hikima kenan subhanahu wa ta'ala. Wannan lafazi na wannan aya, idh yaqulu almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun, malamai suka ce wawu ɗin nan wawul ataf ce, shin tana bambance almunafiqun da kuma wallazina fi qulubihim maradun ko kuma duk ɗaya ne? Lafazin dai almunafiqun na riga na fassara muku a cikin tambaya. Munafikai su ne wanda suka bayyana imani a baka amma a zuciya kafirci, su suka rinka faɗin wannan magana. Sai kuma Allah ya ce wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda a cikin zukatansu kuma akwai cuta. To sai waɗansu suka ce wannan min babu atafi shay'i ala nafsihi, wato wallazina fi qulubihim maradun su ne dai almunafiqun, almunafiqun kuma dai su ne wallazina fi qulubihim maradun, amma ta'addadat as-sifatu fajaza atfu al-ba'd ala al-ba'd, wato siffofin ne suka kidayu, ko da abu ɗaya ne idan ya zanto ma'abucin siffofi ababen kidayawa ya halatta a yi adafin wata sifar akan wata sifar, wata sifar akan wata sifar. Ubangiji ta Allah ce sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fa sawwa, sai kuma ya ce me? Wallazi qaddara, sai ka ce da wanda, ko kuma dai shine wanda, shine wanda, dan wallazi qaddara fahada, wallazi akhraja al-mar'a, duk dai shine mai al'a'la. Ina fata an fahimta. Amma an yi atafi saboda ta'addada sifat, siffofin sun zama ababen kidayawa, sai ya halatta a yi adafin ɗaya akan ɗaya. Ma'ana rabbikal a'la shine allazi khalaqa fa sawwa, allazi khalaqa fa sawwa shine wallazi qaddara fahada, wallazi qaddara fahada shine wallazi akhraja al-mar'a. To kuma haka nan iz yaqulu al-munafiquna wallazina fi qulubihim maradun, al-munafiquna su ne kuma dai allazina fi qulubihim maradun, ba waɗansu mutane ne na daban ba. Masu wannan tafsiri suka ce Ubangiji ya ambaci munafikai da cutar zuci a cikin suratul baqara a gaban ayar da muka karanta ɗazu. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allah marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakzibun ko bima kanu yukazzibun. Wato kaga su ne dai waɗannan ya sifanta su da cutar zuci. Waɗansu malaman tafsirin suka ce a'a, almunafiquna a nan gurin dai su ne munafikan da ake nufi, sai dai allazina fi qulubihim maradun waɗansu da'aful imani ne a cikin mummunai, sun yi kalmar shahada tun a Makka, amma da aka zo yin hijira sai suka ƙi yin hijira saboda tsoro, saboda su ba sa son su je su kwana a garin bakunci. A nan suna cikin watayawa cikin ƴan uwansu da ahalinsu da dukiyarsu, dan me za su je garin da ba su dangi, ba dangi iya, babu na baba, babu wadatar kuɗi. Sai suka gwammace gara su zauna cikin kafirai, idan ya so su yi imanin baka ko da ba sa iya fassara shi a aikata a gani. Da aka zo aka buga gangar yaƙi za a je yaƙin Badar a yaƙi annabi, aka tillasa su kuma suka fito aka tafi da su. Kaga duk wannan me ya kawo musu haka? Raunin imani. In ba haka ba su mummune ne, sai dai mummune ne masu raunin imani. To waɗannan su ne wallazina fi qulubihim maradun, waɗanda kafirai suka tursasa musu suka fito cikin sahun kafirai aka fito yaƙin Badar, su ne wallazina fi qulubihim maradun. Munafikan Madina suna faɗa haka, su waɗannan wallazina fi qulubihim maradun su ma sun faɗa, dukkanin su mai suka ce? Garra haula dinukum, waɗannan mummunan addinin su ne ya ruɗe su, in ba haka ba yaya su ƴan kaɗan za su taririn da na babba? Ubangiji ce ko alama ba addinin su ne ya ruɗe su ba, amintuwa da Ubangiji ne da jin cewa lalle zai ba su nasara. Wa man yatawakkal ala Allah fa inna Allah azizun Hakim. Aya ta gaba.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Ubangiji ya ce da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da duk ma wanda zai buɗe Qur'ani ya karanta ya ji abin da Qur'ani ke cewa, walau tara, inda a ce zaka leko ka gano, wato law a nan gurin kaga shartiyya ce, tana buƙatar jawabu shart. Sannan tara fi'li mudari'i ne wanda yake muwajjahun ila al-mukhatab al-mufrad al-muzakkar, wanda aka fuskantar da shi ga mutum ɗaya namiji da ake wa magana. Walau tara, ka'idar law Idan ta shiga cikin fi'ili mudari'i tana jirkita shi ya zanto ma'anarsa ma'anar fi'ili madi. Sai ya zanto fassarar ayar walau ra'aita, inda a ce ka gano, iz yatawaffa alladhina kafaru mala'ika, lokacin da wato mala'iku suke ɗaukar ran kafirai, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan fuskokinsu, suna dukan bayansu, mazaunansu, suna cewa da su wa zuqu azabal hariq, ko ɗanɗani azabar gobara, azabar wuta balbal, haka mala'iku suke ce musu. Zalika bima qaddamat aydikum, kuma hakan an jarrabe ku da hakan ne saboda abin da hannayenku suka gabatar na munanan ayyuka. Wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid, kuma Allah ta'ala bai zanto mai zalunta ga bayinsa ba. Inda a ce zaka hango hakan, inda a ce ka ga wannan din, to da ka ga abin mamaki. To jawabin law a cikin Alkur'ani da Larabci galibi akan shafe shi ne ba sai an faɗe shi ba, sai dai mutum ya kaddara shi. Shi yasa galibi a cikin Alkur'ani ya kasance duk inda law take galibi ana kaddara jawabinta ne. Walau tara idh al mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun la ra'aita amran ajaban la ra'aita amran fazi'an. Kaga shine jawab din, sai dai ka kaddara shi. An gane ko? Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl la ra'aita amran ajiban la ra'aita shay'an fadhi'an. Wato kaga kaddara ake yi. Law ta'lamuna ilmal yaqin la adraktum ma aqulu lakum innahu haqqun. Kaga shi ma kaddara jawabin law ake yi. La tarawunna al-jahim ba shine jawabin law ba. In ma mutum ya fassara haka to ya kuskuren fassara. Kaddara jawabin ta ake, duk da a fili wani sai ya ga cewa kila shine jawabin law. An gane ko? Walau tara idh yuqifu ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukazziba bi ayati rabbina wa nakuna min al-mu'minin bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl wa law ruddu la'adu liman huwa an walau tara idh yuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina qala fadhuqul azab. To duk inda law take galibi akan shafe jawabinta. To haka a nan gurin walau tara iz yatawaffa alladhina kafaru al-mala'ika, inda kaga lokacin da kafirai suke karɓar rayukan wato ainihin mala'iku, domin at-tawaffi wato shine akhdhu shay'i wafiyan, akhdhu shay'i kamilan, karɓar abu cikakken sa. Da haka a larabci akan ce tawaffaitu daini min fulani, na karɓi cikakken bashi na daga wani wani, ma'ana ban rage komai ba, kuma bai rage mun komai ba. Shine tawaffait, karɓar abu cikakke. Da haka at-tawaffi game da rayuka shine zare rai gaba ɗayansa daga cikin gangan jiki. Ko da yake akan yi amfani da at-tawaffi kuma ana nufin barci, wa huwa allazi yatawaffakum bil-layl wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Amma at-tawaffi galibi mutuwa, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un idh yatawaffa alladhina kafaru al-mala'ika yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Malamai suka ce duka a fuska da duka a mazaunan mutum, ko ka ce duwawunsa ya fi ko ina zafi. Eh, shi yasa wai ai mutanen Koriya ta Arewa har zuwa ake garin su a biya a je a koyo yadda ake mari, saboda fuska tana ɗaya daga cikin wurin da ya fi isar da sako na zafi a jikin ɗan adam. Shi yasa mala'iku za su daki fuska, ba za a daki gadon baya ba, duk da cewa kakan ji zafi amma bai kai wanda za a yi maka a fuska ba. Kaga kenan sai ya zama duka a fuska wani nau'i ne na azaba. Shi yasa manzon Allah ya ce in zaka ladabtar da ɗanka ko matarka kar ka daki fuska, dan nau'i ne na azaba. Amma kaga za a yi wa kafirai a lokacin mutuwa, yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Lafazin adbar jam'i na dubur, dubur kuma ita ce kafar da take fita daga jikin dan adam, amma ba ita ake nufi ba, ana nufin mazaunansa, mazaunar dan adam, gaba da kake amfani da ita wajen zama. Wai duk ina sayan magana inda harkan zai isar da sako ba sai na faɗa abin karara ba. Ba buƙatar kai baki kai wasali in mutum yana da nahawun da zai karanci rubutun da ba wasali, ko ba haka ba? Yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa zuqu azabal hariq, suna cewa da su ku dandani wato ainihin azabar wuta. Lafazin wa zuqu azabal hariq, malamai suka ce yaushe ne za su faɗa musu wannan? Waɗansu malaman tafsiri suka ce a daidai lokacin da suke dukan su a fuska da mazaunansu, a daidai lokacin ne kuma suke musu bishara da azabar wuta wadda za ta zo nan gaba. Wato kenan jama'u lahum bainal azabil hissi wal azabil ma'nawi, an hada musu azaba al hissi wadda suke ji a jika, shine dukan da ake musu yanzu. Al azabul ma'nawi a baka mummunan labari, bakin labari, shine cewa kuma ranar tashin kiyama wuta ta gobara ita ce makomar ku. Wato dan a bakanta musu rai gaba ɗaya su samu kansu cikin halin kakani kai, shine wazuqu azabal hariq. Waɗansu malaman suka ce a'a, wannan aya tana magana ne akan kafirin da suka halarci yaƙin Badar, bayan duka da mala'iku suka rinka musu a fuska da kuma mazaunansu, sannan kuma duk inda aka ji wa mutum rauni sai wuta ta kama, shine wazuqu azabal hariq. Duk inda aka soki mutum da maki Ko aka sare shi da adda ko takobi, jini ya fito, sai kuma wuta ta kama wajen, shine wazuqu azabul hariq. Zalika bima qaddamat aydikum, saboda abin da hannayenku suka gabatar. Akan ambata hannu ana nufin dukkan gangan jikin dan adam, amma saboda hannu yana da tasiri wajen bayarwa ko karɓa, to amma ana nufin abin da ku da kanku kuka yi. Wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid, kuma Ubangiji ta'ala bai zama mai zalunta ga bayinsa ba subhanahu wa ta'ala. Lafazin zallam ala wazn fa'al siga ce ta mubalaga. Malamai suka ce idan za a fassara ayar keke da keke cewa za a yi Ubangiji ta'ala bai zama mai yawan zalunci ga bayinsa ba, wanda idan an fassara ta haka to sai ya bayar da wata ma'ana wadda ba a so. Domin idan aka ce ba mai yawan zalunci ba ne, an kore masa zalunci mai yawa, amma ƙaramin fa yanayi kenan, wanda kuma Allah baya yin koda ƙaramin zalunci. Wala yazlimu rabbuka ahada, inna Allah la yazlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. To sai suka ce sigatul mubalaga a nan gurin tadullu ala sifati faqat, siga ta mubalaga tana nuna sifa ne, lakinnaha la tadullu ala mubalaga. Ma'ana Ubangiji bai zama mai zalunci ba ko ƙaramin ko babban, lil abid game da bayi, tunda baya zaluntar kowa subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Ubangiji ce kada abi ali fir'auna wallazina min qablihim, wato kamar dai al'adar ala fir'auna da waɗanda suke kafin su, iyalan fir'auna da waɗanda suke kafin su cikin kafirai. Wato su mutanen fir'auna da waɗanda suke kafin su kafaru bi ayatillah, sun kafirce ma ayoyin Allah, fa akhadhahum Allah bi dhunubihim, sai Ubangiji ta'ala ya riƙe su da zunubin su. Inna Allah qawiyyun shadidul iqab, lalle Ubangiji ta'ala qawiyyun mai ƙarfi ne, shadidul iqab mai tsananin uquba ne game da wanda ya dace a yi masa hakan. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Zalika abin da aka ambata a baya, saboda Allah madaukakin sarki lam yakun mughayyiran ni'ma, da dai bai zama mai musanya wata ni'ima ba, an'amaha ala qaumin da ya ni'imtar da ita kan wasu mutane, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai in su ne suka canja abin da yake tattare da su. Abin nufi in mutane suna cikin ni'ima, babu yanda da Allah ya zare ni'ima ya hada su da wahala, sai in su ne suka canja daga halin da suke cikin kirki suka koma ayyukan barna. Da suna adalci suka zama azzalumai, da suna da amana da riƙon amana sai suka zanto ba su da riƙon amana, ba su da gaskiya. Da suna da gaskiya sai suka zanto ba su da gaskiya. To in suna cikin ni'ima sai Allah ya musanya wannan ni'imar da wahala, da halin kakanika yi, da kunci na rayuwa. Lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un alim. Kuma lalle shi Allah ta'ala mai ji ne dangane da maganganun mutane, sannan alim masani ne dangane da ayyukansu subhanahu wa ta'ala. Allah ya sake cewa ka da'bi ali fir'auna wallazina min qawlihim, kamar al'adar mutan fir'auna da waɗanda suke kafin su, kazzabu bi ayati rabbihim, sun kafirce wa ayoyin ubangijinsu, sun karyata ayoyin ubangijinsu. Fa ahlaknahum bi dhunubihim, sai muka hallaka su saboda zunubinsu. Wa aghraqna ala fir'aun, muka dulmiyar da mutan fir'auna wato ainihin a cikin ruwa muka halakar da su. Wa kullum kanu zalimin, kullun kowane ɗaya a cikin fir'auna da waɗanda suke kafin su na kafirin da suka shuɗe a baya, kanu zalimin, sun kasance azzalimai. Ma'ana zalunci dama shine sanya abu ba inda ya dace ba. Duk wanda ya sanya ibada ba inda ta dace ba to ya zama azzalimi kenan. Wannan ya zama shirka kuma ya zama kafirci. Sai sa Allah ce wal kafiruna hum zalimun, kafirai su ne azzalimai. Dan azzulmu shine wada'u shay'i fi ghairi mahalli, sanya abu ba inda ya dace ba. Waɗannan ayoyi guda biyu da suka yi kama da juna, me ake nufi da su? Kada abi ali fir'auna wallazina min qablihim kafaru bi ayati llahi fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim inna Allaha qawiyyun shadidul iqab. Aka kawo wata aya a tsakiya, sannan a gaba kuma aka ce kada abi ali fir'auna wallazina min qablihim kazzabu bi ayati rabbihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa aghraqna Ala fir'aun wa kullun kanu zalimin. Malamai suka ce abin da ake nufi shine abin da ya sami Qurayshawa a yaƙin Badar na kashe mutum 70 da riba ce 70, nau'i ne na azaba. Wato azabuhum kama asaba ala fir'aun, wani nau'i ne na azaba irin wanda ya shafi mutanen fir'auna wanda zai min qablihim da waɗanda suke kafin su. Ma'ana dulmiyar da su da aka yi a cikin ruwa azaba ce, kamar yadda su kuma kashe waɗannan su ma azaba ce. Adawa da aka yi tsawa suka mutu azaba ce, waɗanda aka ɗauki garin su aka kifar mutanen annabi Lutu su ma azaba ce. Azaba ce ko da nau'ikanta sun zama daban-daban, kala kalar azabar ya zama daban, amma kuma da sunanta bai azaba. Yanzu da aka ce an yanke wa mutum hukuncin kisa, kila fille kansa takobi kisa ne, harbe shi da bindiga kisa ne, a yi hangin ɗin shi wato a rataye shi, shi ma menene, duk dai abin sunansa kisa. Sai dai idan kana neman ƙarin bayani sai ka tambaya ta wacce hanya aka kashe shi, sai ne sai a ce maka an rataye shi ko an sare shi ko an harbe shi ko an tilasta masa ya sha guba ko an ƙyale shi da yunwa har ya mutu. Duk waɗannan nau'in hanyoyi ne na yin kisa. To ko kuma haka azaba azaba ce. Idan Allah madaukakin sarki ya baiwa musulmai nasara akan kafirai, suka karkace kafiran suka ribace waɗansu a matsayin fursunonin yaƙi, azaba ce. Ina fata an fahimta. Dan Allah ce qatiluhum yu'azzibuhum Allahu bi aydikum, ku yaƙe su, Allah na sanya musu azaba amma da hannayenku. Hannayenku ne makamashin azabar, ba iska irin ta adawa ba, ba tsawa irin ta samudawa ba, ba ambaliyar ruwa irin ta mutanen annabi Nuhu ko ta Fir'auna ba. A'a, hannayenku su ne makamashi na azabar. Yu'azzibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Abinda da nake so in kai gare shi shine abin da aka yi wa Qurayshawa azaba ce, irin yadda abin da aka yi wa mutanen Fir'auna azaba ce, sai dai azabar waɗannan an yi musu ta hanyar dulmiyar da su a ruwa, wancan kuma kaza. To shi yasa sai Allah ce kada abi ali fir'auna, abin nufi abin da ya samu Qurayshawa kamar irin abin da ya shafi mutanen Fir'auna ne wanda zai min qablihim da ragowar kafirai da suke kafin su. An gane ko? Kafaru bi ayati llahi, kafir cewa Allah suka yi. Fa akhadhahum Allah bi dhunubihim, sai Allah ya danke su wato ainihin da azabar su. To kuma sai aka sake maimaitawa, kada abi ali fir'auna wallazina min qablihim kazzabu bi ayati rabbihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa aghraqna ala fir'aun. To da aka maimaita ayar sai waɗansu malamai suka ce ya zama maimai ba tare da wata fa'ida ta fili da za a iya hangowa ba. Ma'ana abin farko shine abu na biyu. Waɗansu malamai suka ce a'a, abin farko daban, abu na biyu daban. Domin da aka ce kada abi ali fir'auna ana nufin ayyukan da su suka yi mutanen fir'auna. Ayyukan da suka yi shine kafircewa Allah, yin bauta ga wani wanda ba Allah ba. To kamar yadda mutanen fir'auna suka yi na bauta wani ba Allah ba, haka su ma Qurayshawa suka yi. Wannan kada bi ali fir'auna na farko kenan. Shi yasa aka ce kafaru bi ayati llahi fa akazahum Allahu bi dhunubihim. Amma kada bi ali fir'auna na biyu kuma azabar da aka yi musu sakamakon ayyukan da suka yi. Kaga ali fir'auna a karan fari hum fa'iluna, ali fir'auna a karo na biyu hum maf'uluna. A can su fa'il ne, a nan gurin kuma su menene? Maf'uli ne. Kaga ya ta bamban da juna, ashe ba mai mai akai ba. Ma'ana irin yadda mutan fir'auna suka kafircewa Allah, haka Qurayshawa suke. Wannan shine kadabi ali fir'auna wallazina min qawlihim kafaru bi ayati llahi fa akadahum Allah bi dhunubihim. Sannan kuma a can na biyu irin yadda Allah ya azabtar da mutan fir'auna, haka kuma ya azabtar da Qurayshawa a yaƙin Badar. Shine kadabi ali fir'auna wallazina kazzabu bi ayati rabbihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa aghraqna ala fir'aun. Ina jin wannan ya fito fili. In wannan bai fito fili ba, akwai fuska ta biyu da malamai suke faɗa. Fuska ta biyu da malamai suke faɗa in wannan bai fito fili ba, suka ce fuska ta farko Allah ce kafaru bi ayati llahi, ma'ana da wuri na farko da wuri na biyu dukkan su fa'iluna ne ba maf'uluna ba. Irin yadda Qurayshawa suka kafirce ma Allah, haka mutan Fir'auna suka kafirce wa Allah a wurin farko kenan. Haka a wuri na biyu irin yadda Qurayshawa suka kafirce wa Allah, haka Fir'auna da suka kafin suka kafirce wa Allah. Sai dai a can gurin sun kafirce ta hanyar kafaru bi ayati llahi, a nan gurin sun kafirce ta hanyar kazzabu bi rusul, kazzabu bi ayati rabbihim. Can gurin kafaru, nan gurin gome kazzabu. Kaga a cikin alkufur shine ban yadda ba, amma a takzib ƙarya ne. Kaga akwai bambanci tsakanin laifi na farko da kuma laifi na biyu. Ma'ana kafiran yau sun yi tarayya da Fir'auna da mutanensa da kafiran da suke a da wajen kafirci, sannan sun yi tarayya da su wajen mai takzibur rusul. Haka waɗansu malaman suka ce. Akwai fuska ta uku, akwai ta huɗu, akwai ta biyar, amma lokaci ba zai yi ba, sai dai mu takaita akan wannan dan sun fi fitowa fili. Ubangiji ya ce
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Ubangiji ce inna sharrar dawabi inda Allah, Lalle mafi sharrin halittar da ke ban kasa inda Allah, a wurin Allah, allazina kafaru, su ne waɗanda suka kafirce wa Allah. Su ne mafi sharrin halitta a ban kasa. Ba su da kima, ba su da daraja, hatta dabbobi sun fi su kima. Da haka Allah ce inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila, ulaika kal an'ami bal hum adall, ulaika humul ghafilun. Su ne kafirai, allazina kafaru fahum la yu'minun. Su kam sun ki sun imani da Allah, saboda haka sai suka zanto kaskantattun mutane. A ce abin da ke baka daraja da kima a wajen Allah shine imani. To idan mutane sun yi tarayya kuma wajen imani, abin da zai baka daraja da kima a wajen Allah kuma shine rinjayen aiki na gari. Kafi wanda yake da baya da rinjayen aiki na gari. In mutane sun yi tarayya wajen aiki na gari, abin da zai baka daraja da kima shine gwargwadon yadda ka kowa ne koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana ƙara matsawa daf da manzon Allah, darajar ka tana ɗaukakuwa. Kana nesa da shi kuma darajar ka tana ƙayin ƙasa. Matsawa kusa da manzon Allah ko ba da'awa ce ta baka ba, aqida ce ta zuci da maganar baka kuma da aiki na gabbai. A aikace a ga cewa kana ƙoƙarin kwafar halaye da ɗabi'u irin na manzon Allah, to wannan yana baka kima, yana baka daraja. Amma idan mutum ya zama ba haka ba, to kamar yana ragewa kansa daraja kenan. Inna sharra dawabi inda Allah alladhina kafaru fahum la yu'minun alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marra. Sune waɗanda ka kulla alƙawari da su. Lafazin ahadta ala wazni fa'alta, da fa'ala da tafa'ala a cikin larabci, waɗannan mizani ne wanda yake dullu Allah musharaka, yana nuna tarayya tsakanin mutum biyu ko bangarori guda biyu na jama'a. Ahadta minhum, ka kulla alƙawari tsakaninka da su, yarjejeniyar da ka yadda su ma sun yadda, shine allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marra. Sannan a kowane lokaci kuma sun yi ƙoƙarin warware alƙawarin su. To waɗannan su ne waɗanda ake zargi wa hum la yattaqun, ko alama ba sa jin tsoron Ubangiji, ba sa riƙe alfarmar alƙawari na zaman lafiya da kuka yi da su. Wannan su ne kabilar Yahudawa ta Banu Quraiza, wanda suka yarjejeniya tsakaninsu da manzon Allah cewa ba za su yaƙi annabi ba, ba kuma za su taimakawa mai yaƙarsa ba. Shi ma ya ce ba zan yaƙe ku ba, ba zan taimakawa mai yaƙar ku ba. Ya halatta ku yarjejeniya da irin wannan tsakaninku da waɗanda ba musulmi ba. Idan kuka yi wannan alƙawalin, wajibi ne ku musulmi ku cika musu. Kar a yi alƙawali da ku sannan kuma ku je ku warware, in kun yi haka kun ci amana. To su Yahudawan Banu Qurayza sai suka warware alƙawalin, suka taimaki mutanen Makka da makamai a yaƙin Uhud, suka sake warware alƙawali kuma a ghazwatul Ahzab. To shine Allah ta alladina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra wa hum la yattaqun. An gane ko? Sai Allah ta fa imma taskafannahum.
إما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Ubangiji ce fa imma tasqafannahum fil harbi, in har ka ci nasarar kama su a wajen yaki, fasharrid bihim man khalfahum. Lafazin tasqafannahum daga saqifa yasqafu ne. Akan ce saqifa ya zama fi'ili muta'addi, akan ce saqifa kuma ya zanto fi'ili lazimi. Fi'ili lazimi saqifa ma'ana mutum ya zama mai hazaka, ko a ce saqufa bi dhammil qaf ya zama mai hazaka. Sannan kuma akan ce saqifa fulanun fulanan, ai adrakahu fil harbi wa intasara alaihi, in ya ci nasara akan sa wajen yaki. Yasa Allah ce fakhuduhum waqtuluhum haythu saqiftumuhum wa ulaikum ja'alna lakum alaihim sultanan mubina, yani haythu saqiftumuhum, haythu zakirtum bihim, haythu akhadtumuhum, haythu asartumuhum. Al-asr kama mutum a ribaci, azzafar cin nasara akan mutum shine wato ainihin fa imma taskafannahum, in ka ci nasara akan su a wajen yaki, su irin wannan masu warware alƙawarin, ko kuma su mutanen Makka da suka zo har Badar suka ce za su yaƙe ka, nan gaba kuka sake haɗuwa a wajen yaƙi, fa sharrid bihim man khalfahum, kore waɗanda suke bayan su a sanadiyyar. Abin nufi yi musu ukubar da wani zai gani nan gaba ba zai takale ka ba, wato kai laga-laga da su dan kar wani ya ƙara ƙetara maka iyaka idan ka sa, in ka ajiye kara kar wani ya tsallaka. Shine fa sharrid bihim man khalfahum, ba ma su ba waɗanda suke bayan su su firgita in sun ga abin da kai wa su waɗanda ka kama din, la'allahum yadhakkarun, ko sa ɗauki tunani su gane cewa lallai fa wato ainihin musulunci yana tafiya ne da ƙarfin Ubangiji, da taimakon Ubangiji, da nasarar Ubangiji. Wa imma takafan da min qaumin khiyana, idan ka Gamsu cewa waɗansu mutane za su yi khiyana su saba alƙawarin da kuka yi da yarjejeniya ta buɗe wutar yaki, fambiz ilaihim ala sawa. To kayi maza ka watsa musu alƙawalin su ala sawa'in, ku zama kai da su daidai wa daida, ba ku cikin alƙawali. Abin nufi, an umarce ka ka riƙe alƙawari na tsagaita wutar yaki, in ka rubuta kar ka saba, amma sai ka samu labarin su za su warware, to kar ka ce tunda za su warware bari in je in yake su kafin su warware. A'a, sai ka aika musu ka ce na warware nawa, sannan sai ka yake su. Shine fambiz ilaihim ala sawa, inna Allaha la yuhibbul kha'inin, Ubangiji baya son maha'inta. Sannan wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum la yujizun, waɗanda suka kafirta kar su yi zaton cewa su din sun kuɓuce wa Ubangiji, innahum la yujizun, da ɗaya ba za su iya kuɓuce wa Ubangiji ba. Ko wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu, wato a wata kira'a ce wala tahsabanna alladhina kafaru sabaqu, kar ka yi tsammanin waɗanda suka kafirta wato kamar sun kuɓuce wa Ubangiji, ba za su iya kuɓuce wa Ubangiji ba, ba su gagare shi ba. Ko da kun ga suna zalunci, Ubangiji ta'ala ya ƙyale su, ya ba su lafiya, ya ba su ƙarfin tattalin arzikin kasa, ya ba su na soja, ta lalace kamar su ke yi musu. Amma mutuwa tana nan za ta riƙe su, kuma azaba tana nan tana jiran su, kuma Allah na iya kunyata su a duk lokacin da ya ga dama, domin inna rabbaka labil mirsad. Abinda muka faɗa zama daidai, Ubangiji ta'ala ya sa mu tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ya fi mana.